In ka mallaki triliyan dubu sau dubu, iya kasonka a ciki, in ji manzan Allah alaihi salatu wasalam, abu biyu ne. Na farko, abin da ka ci ko ka sha, wannan ya zama naka. Idan ka saka tufa ko takalmi ko hula ta mutu, annabi ya ce shi ma naka. Amma yanzu rigar da take jikinka, Alhaji, ai za ta iya shiga gado. Annabi ya ce auta saddaqta fa ambaita, ko abin da kai sadaka da shi. Malam Sagir, ba wani abu a duniya duk girman mai arziki da zai ce nashi ne, nashi ne, nashi ne bayan waɗannan abubuwa guda biyu, in ji manzon Allah. Abu na farko abin da ya ce, saboda haka idan kana so, Alhaji, ka ba ma kanka asamin ka gane abin da ka mallaka a cikin biliyoyin arzikinka, duk gari in ya waye ka dinga rubuta abincin nawa ka ci. Wannan abun da ka ci, annabi ya ce na farko a arzikinka shine naka. Abu na biyu, mai kai sadaka da shi. Waɗannan tarin ƙaddarori, waɗannan tarin dukiya, yadda kaga kwastoma zai zo ya tafi, kai ma haka za ka tafi ka basu. Duk girman filazarka, yadda kaga kwastoma zai zo ya sayayya a filazan ya tafi ya bar filazan, wallahi haka kai ma za ka tafi ka bar filazan, ko kin ƙofa ba za ka ɗauka ba. Jama'a mun fahimta? Yadda kaga ɗan acaɓa zai zo gidan man ka ya sha mai ya tafi, Alhaji, wallahi kai ma haka a nan da ka bar gidan man, a gun za ka bar shi, ba ko kan famfo wallahi ba za ka ɗauka ba. Yadda kaga kwastomominka da su zo su shiga shagon su fita, wallahi kai ma haka da ka fita. Iya abin da yake naka, annabi ya ce ɗayan biyu: in a duniya ne, abin da ka ci ka sha; idan a lahira ne, abin da ka yi sadaka da shi. Duk sauran biliyoyin kuɗin nan, wallahi Alhaji, hidima kawai kake musu. Yanzu wadda ya fahimci wannan zai yi wasa da sadaka? Duk yawan dukiyarka, duk yawan dukiyar, duk yawan dukiyar, wallahi Alhaji, inda ka ganta nan a nan za ka tafi ka barta. Duk yawan tirelolinka, wallahi yadda ka ga direba ke tafiya ya barsu, haka da ka tafi ka barsu, ba abin da za ka ɗauka. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, guda biyu su ne naka ya kai ɗan adam. Abin da ka ci ka sha, to ka tsira da shi. Saboda haka idan kana samun riban naira miliyan 1 a duk rana, to ka lissafa a ranar kai abincin nawa kake ci. In ka lissafa kana cin abincin 50,000, to a miliyan ɗayan ka 50,000 ne naka. Sai kuma ka duba a lahira nawa kake sadaka da shi. In kana sadakan 50,000, to yanzu duk rana a dukiyarka kana tashi kana tsira da 100,000 ne, 900,000 a nan da ka bar su. Duk yadda ka ji mutum na da arziki, duk ƙazantan arzikinsa, wallahi inda ka gansu nan a nan shi ma zai tafi ya basu. Ba shi da wani kamfani na shinkafa ko na fulawa ko na man gyaɗa da zai motsa daga inda yake. Suna dai nashi ne na Alhaji, amma yadda kwastoma suke zuwa su yi sari su tafi su bargun, wallahi shi ma haka zai tafi ya bargun. Jama'a mun fahimta? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana suna tafiya da Abu Zarri, yace mishi ya Aba Zarri, fa qala labbaika ya Rasulullah. Yace innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah illa man qala hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa min kalfihi.
Allahu akbar.
Annabi ya ce wa Abu Zarri, innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyama. Annabi ya ce masu arziki a duniya su ne mafiya ƙarancin lada Da kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Me yasa Annabi ya ce illa man qala hakaza wa hakaza, sai dai wadda ya ɗauki dukiyar ya ce gashi an yaminihi ta dama, wa an shimalihi ta hagu ma ya ce gashi, wa min kalfihi ta baya ma ya ce gashi. Annabi sai ce wa qalilun mahum, waɗannan ɗin kuma ‘yan kaɗan ne. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce ‘yan kaɗan ne wadda suke ɗaukar dukiyan su yi haka da ita. Annabi ya ce waɗanda suke da tarin arziki da dukiya a nan rayuwar duniya su ne mafiya ƙarancin alkhairi a ranar alkiyama. Annabi ya ce sai dai wadda ya ɗauki dukiyar ta hannun dama ya ba da ita, ta hannun hagu ya ba da ita, ta bayansa ya ba da ita. Annabi ya ce su kuma ‘yan kaɗan ne. Duk abinda ka bayar, duk abinda ka bayar, Alhaji shine naka. Duk abinda ka bayar, Alhaji shine naka. Kaga wannan dukiyar, kaga wannan dukiyar, yadda ka ji Allah ya ambata wakilci ya baka, riko ya baka, wallahi watakil yanzu haka wadda za a mai da dukiyar hannunsa bayan shekara 15 ko 20, watakil ma dako yake yanzu haka a shagonka. Kai ma ka koma shekara 20 ko 30 baya ka ga da kuɗin a hannunka suke? Ka yi amfani da damarka. Watakil wadda za a bashi wakilcin wannan dukiyar da yau take hannunkan, watakil yanzu dako yake yi a shagonka. Haka ne. Kai ma da kamar shekaru 20 ko 30, watakila ai ba kai ne mai kuɗin garinku ba. Kuma bayan mai kuɗin garinku ya faɗi, ai yanzu 'ya'yansa ba su bane masu kuɗi a garin. Wataƙil wannan damar da kake da ita Alhaji, wataƙil wannan damar da kake da ita, wataƙil har alkiyama ta tsaya a familin ka ba mai sake samun wannan arzikin. Jama'a mun fahimta? Abunda ka bayar shine naka. Annabi ya ce alaihi salatu wasalam, ya kulu Ibnu adam mali mali. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata. Annabi ya ce wa hallaka ya bani adam min malika illa ma akalta fa afnait aw labista fa ablait. Annabi ya ce dan adam, yanzu kana ji a cikin abin da ka mallaka na arziki, kana da wani abu naka bayan abin da ka ci ka cinye ko ka sha ya ƙare ko ka saka na tufa ya mutu, aw tasaddaqta fa amdait, ko abin da kai sadaka ka bayar. Iya lissafin kenan. Waɗannan abubuwa guda biyu a dukiya ba su da na uku. Abin da ka ci ya ƙare, to arzikin kan ka kalle shi da kyau, ka ga nawa kai kake ci. In tufan ne, na nawa kake sakawa. Waɗannan kamfanoni dai a nan da ka basu, waɗannan motoci a nan da ka basu, waɗannan gidaje da filaye a nan da ka basu, waɗannan jirage a nan da ka basu. Annabi ya ce na biyu abin da yake naka, sai kuma abin da ka yi sadaka da shi. Kuma wallahi Alhaji, yadda kake da buƙatar dukiyarka bayan ka mutu, a nan duniya baka da buƙatar ta haka. Ka yi sauri ka aika abin da zai amfane ka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yadda za ka bukaci kuɗi, yadda za ka bukaci amfanin dukiyarka a kwanciyar kabari, yadda za ka bukaci amfanin dukiyarka a filin alkiyama, wallahi a nan duniya ba kama da wannan buƙatar.
Allahu akbar.